Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Taurarin Afirka, shirin da a kodayaushe yake shiga lungu da saƙo a ƙasashenmu na Afirka domin zaƙulo mana fitattu kuma shahararrun mutane wanda suka shahara a fannonin rayuwa daban-daban. Kamar kodayaushe, a yau ma kuma tamu ta yi babban kamu, inda muka samu bakuncin Alhaji Muhammad
Adam Alkali.
Adam Alkali OON, wanda ya kasance gwani ne a fannin hadda Alkur'ani, kuma wanda ya kasance gwani na gwanaye, wanda mahaddatan Alkur'ani suka naɗa shi a matsayin garkuwarsu. Kamar ko da yaushe, abinda Hausawa suke cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, za mu roƙi baƙon namu domin ya gabatar mana da takaitaccen tarihin sa kafin mu shiga cikin kai tsaye cikin wannan shirin. Kai baka shigo cikin shirin namu Taurarin Afirka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamar ko da yaushe, shirin namu yakan ɗan roƙi masu baƙin namu su gabatar da tarihin su, wani tudu wani gangare har suka zo wannan matakin da ake ganin su a yau.
To alhamdulillah, ina farin ciki da wannan dama da wannan gidan TV ya bani akan tattauna kan abubuwan da ya shafi al'amuran matasa. Kuma in na ce ni matashi ne, ina ganin ban shishigi ba, because ina kan abin nan stage da za a kira ni matashi. Na farko, alhamdulillah, labari na ko ta takaitaccen tarihi na ba wani dogon abu bane, abu ne da muka sani, kamar yadda kowane yaro ya taso a ƙasar Hausa yake tasowa da tarbiyya na iyaye. An haife ni a garin Jos, ba zan so na faɗi shekarun ba, 1970 da zan tsaya nan. So saboda wasu dalilai. Sannan na fara karatuna na Alƙur'ani tun daga gida, ana ƙanana ana laƙana ma yaro a baki, har muka fara karatun allo. Daga nan kuma lokacin, ma'ana ƙungiyoyin musulunci suka zo, daga ciki akwai ƙungiyar Izala ta zo. Alhamdulillah, aka fara da'awa kuma aka buɗe makarantu wadda ake karantar da salon karatun zamani. Wanda alhamdulillah bayan na gama primary school na shiga Mu'assasatu Riyadul Qur'an Lidikril Hakim, wanda a nan ne na fara haddan Alƙur'ani. Na sami kaman izu 30 a ƙarancin shekaruna, ma'ana rabin Ƙur'ani kenan. A daidai wannan lokaci da yake in ka taso aka ce kana da shauƙin abu, yawanci duk wanda muka taso da su, ba zan ce yawanci ba, duka ma abokanai na makaranta Alƙur'ani ne. To a daidai wannan period ɗin ɗaya daga cikinmu ya fice a karatun Alƙur'ani, wanda har ya tafi ya ci musabaƙa, ma'ana gasar karatun Alƙur'ani da ake yi ta ƙasa, har ya tafi ta duniya, ya je na ɗaya a ta duniya wacce ake a ƙasar Saudiyya. Bayan ya dawo sai ya zama mana wani ma'ana role model ɗinmu. Kusan kullum muna so, yauwa, muna so mu zama kaman shi.
Da shi kuke kwaikwayon wasu abubuwa kuka ga yayi na.
A daidai wannan lokacin ne shauƙi da gaggawa na gani ma na yi achieving wani abu a rayuwana, ya sa na bar garin Jos na taho Kano, na ci gaba da karatuna. Da na zo Kano akwai gidan da na fara zama, gidan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka ci karatun musabaƙa ta duniya tare da shi wannan aminin nawa suka tafi Saudiya suka dawo. Ana ce mishi Sheikh Salihu Abubakar, Allah ya mishi rasuwa, muna roƙon Allah, Allah ya gafarta masa. To da yake shi ya yi karatu, ya yi musabaƙa, sai da harkan kasuwanci. Shi kuma karatu kullum in kana yi yana da kyau ka zauna da mutanen da za su dinga motivating ɗinka, ma'ana ƙarfafa ka.
Sosai, da yadda za ka ci gaba.
Ya zama gasa ne, wane ya yi kaza ni ma sai na yi. To a daidai wannan lokacin ya bani shawara na tafi Rijiyar Lemu gidan su Dr. Yahuza Hussein Umar. Daidai lokacin da na tafi shi ma lokacin Gwani Hadi yana karatu a gidan, shi ne fara karɓana, shi ne mai masauki na, wanda shi ma ne wasu, na samu wasu lokuta a nan ina karatu. Daga nan bayan alhamdulillah na sami kusan cikakken Ƙur'ani, sai shi marigayi malamina da yake Sheikh Salihu Abubakar ya umarce na dawo gidan shi, tunda abin ya zo gangara ƙarashi ne. So na zo na ci gaba da zama a matsayina na ɗalibi. Ya riƙe ni tamkar wanda muka fito ciki ɗaya, duk wata hidima da kyautatawa babu wanda ba a mun ba, sai dai Allah ya Saka masa da gidan aljanna. To a cikin wannan lokacin ne muna cikin karatu, shine amfanin ka zauna da abokai wanda suke neman ilimi. Shi Dr. Yahuda da su Gwani Hadi, akwai wani Muhammad Amin Idris, lokacin an buɗe Azhar a nan Kano.
Da ta Masar kenan.
Makaranta ce Ta mutanen Reshen ta a nan wanda su suke karantarwa.
Reshen ta a nan.
A lokacin suka ƙarfafa ni na shige ta, kuma alhamdulillah a nan ma an sami damammaki da yawa. To karatuttukan dai da aka yi suna da yawa wanda aka
To alhamdulillah, idan aka ce aka kira sunan Gwani Muhammad Adam Alkali, Allah ya ƙara lafiya, wasu za su ji cewa kawai Ƙur'ani ake magana. A cikin ɗan tarihin da ka ba mu kaɗan, ba mu san a daidai wasu shekaru aka samu aka hatta karatun Alƙur'ani ba, sannan kuma wasu irin gwagwarmaya aka samu. Kusan ko da yaushe daga cikin wanda suka samu hadda Alƙur'ani za ga cewa akwai abubuwan da suka samu na wahalar rayuwa. Ya za ka iya gaya mana cewa a daidai wasu shekaru aka samu wannan mataki na an samu hadda Alƙur'ani, kuma gwagwarmayar da aka samu, duk da daga baya an faɗi wasu abubuwa, za mu so masu kallon mu su ji irin gwagwarmayar da ake samu idan aka ce wannan ya haddace Alƙur'ani?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani babu wani abu da yake zuwa a rayuwa da sauƙi, musamman kuma abin da aka ce Alƙur'ani. Duk da dai Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, "Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir." Duk wanda ya nemi zai koyi Alƙur'ani ko ya himmatu akan wani abu na Alƙur'ani, Allah zai sauƙaƙe masa hanyar neman ilimin da dai sauransu. Amma gwagwarmaya da fuskantar abubuwa na ƙalubale, wannan a komai yakan iya zuwa, ko da ma ba Alƙur'ani ba ne duniya, balle kuma abin da yake lahira ne, littafi ne wanda yake daga Allah. Daga cikin abubuwan da na farko na bar, kaman lokacin da na bar Jos ina shekara 16, 17, lokacin na haddace izu 30. Da na zo nan ban yi shekara 2 ba na kammala haddata. To a daidai wannan lokacin ka ga za a iya cewa shekara 19, less than shekara 20. Alhamdulillah, gaskiya ni ba abin da zan ce ma Allah kullum sai godiya, saboda duk wani gata da ake samu na samu. To amma ba zai kasa cewa akwai jarabawa ba. Daga cikin jarabobin da na samu shine in ka bar kaman environment ɗin da na taso, akwai abubuwan da ban saba gani ba, yanayin mutanen da ban saba gani ba, da abincin da ban saba ci ba. To ka bar gidanku, kuma gidan nan naku ba wai iyayenka ba ne suka so ka bari ba. Kawai kai on your own kai deciding.
Haka ka je ka nemi ilimi a rayuwa.
Kawai kana so ka fita, Kana ganin abin da ake feeding ɗinka da shi a inda kake ya maka ƙaranci, kana son ka sami yadda za ka yi sauri wajen haddace Alƙur'ani da dai sauransu. Kuma a lokacin in muka ji an ce Maiduguri, aka ce Kano, to sai mu ga su kaman Ƙur'anin nasu da namu daban ne. Duk wanda ba a Kano ya karatu ba ko Maiduguri, muna ganin kai da sauran shi. So da haka muna ganin gogewa ne da wayewa da kuma ci gaba a ce mutum ya zo irin waɗannan wajen ya yi karatun Alƙur'ani. To daga cikin ƙalubalen da na samu dai ba su da yawa, kamar yadda na gaya maka tun farko, bari na gida na zo Kano, wanda ya karɓe ni, ya karɓe ni hannu bibbiyu saboda dangantakarsa da ke tsakaninsa da shi abokina wanda suka je musabaƙa tare. So babba abin da zan iya tunawa shine farko da na tafi can makaranta a Rijiyar Lemu, da mai masauki na bani masauki. Na saba a gida na kwanta a katifa mai laushi da blanket, sai na zo na ga tabarma irin ta kaban nan ko ta leda ce, ya gyara mun, ya nuna mun wajen kwanciya na da ɗan galan ɗina. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ba zan manta ba.
Ka ji kamar ka koma gida.
Kuma irin in ka kula da kowane garuruwa, akwai town plan yadda ake ginin su. Mafiya yawa za a gani Kano is a tsohon gari ne, yadda plan ɗin yake kawai mutane ne da yawa wani lokacin suke shirya unguwanninsu.
Awon igiya da ake faɗa.
Yauwa, sai ka ga ba plan yadda ya tsari. So kana fitowa daga bakin ɗaki, abin da za ka fara cin karo da shi shine kwatami. Shi zai fara dukanka.
Haka.
So wannan akwai yanayin da na samu kaina, bai wuce wannan ba. Sai yanayin abinci. Alhamdulillah, even though ba mu yi bara ba, to amma lokacin za a tashi da safe, shi mai masauki na expert ne wajen ɗumame. Zai haɗa mana wannan da wancan da wancan. In ka san abin da ake ce ma gajala, eh to zai haɗa mana wannan za mu ci.
A dai samu ayi kalacin safe kawai.
Alhamdulillah dai gaskiya an sami karɓa na 'yan uwantaka na Alƙur'ani tun ana muna ƙanana, akwai taimakekeniya a tsakani da dai sauransu.
Kuma Alhamdulillah bayan wannan dogon lokaci na fara zama ɗan gari, sai na shiga harkan koyarwa. Harkan koyarwan nan za ka ga kana karantarwa a gida biyu, uku, huɗu. Nan za a baka maybe 1,000, nan 2,000. So a wata in ka haɗa sai ka kai ma wani mai ɗan ƙaramin kuɗi ne, Alhaji ne.
Ɗan ƙaramin mai arziki ne na.
Eh, to a harkan nan shi ma kuma da yake in dai Allah ya sa akwai ikhlasi abin da ake yi, akwai masallaci da muke tahajjud, masallacin Baban La'ila, wanda lokacin suna ɗaya daga cikin manya manyan masallatai da tsofaffi wanda aka fara tahajjud a Kano bayan masallacin Bashir Tofa, to maybe za a iya sa su a na biyu ko na uku. So saboda ƙarancin shekaruna, in ina na wuce gaba ina sallah, inda lokacin Alqur'ani ne aka kasa a gaba, ba wani abu da yake abun nan ɗinka yake kau da hankalinka a kan layi. To sai mutane suna sha'awa, suna mamaki. Kuma ka san shi baƙo, baƙon kirki daman ya fi ɗan gari na kirki farin jini da karɓuwa a wajen mutane so da yawa.
Sosai, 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 sosai.
So zai zama kuma sai a gan ka baƙo ne, a ɗan ina ne? Ai ɗan kaza ne.
Ga kuma ƙira'a mai daɗi.
Sai ya zama sai ka ga wanda ma suka fi mun 'yan gari ba a yi da su, da mu ake yi. So da haka wannan yake nuna Kano garin mutanen kirki ne wanda ba mu manta da su. Rayuwata ba za ta taɓa cika ba ba tare da na sa su ba. Kuma karɓa ta mutunci da girmamawa. To a daidai wannan lokaci ne har na sami shi limamin da yake asalin wanda yake shugabantar sallah, saboda kwaɗayin shi da yadda ya ga na ƙware a kan lokacin karatu, sai ya haɗa ni da wani babban mutum a Lagos wanda Allah ya jiƙansa, Allah ya gafarta masa, ana ce mashi Alhaji Bello Dangote, ƙani ne ga Aliko Dangote. Na tafi Lagos ina da shi yake yi, sai ya bani naje ina karantar da 'ya'yansa a Lagos har da shi Aliko ma da iyalansu da Sani Dangote. Wannan dai family ɗin Dangoten ya zama ni ne nake karantar da su. Da kuma Alhamdulillah an yi zaman lafiya da amana da mutunci da girmamawa. Su ma dai abin da ya ba su sha'awa kullum shine a ƙarancin shekarunka za su ga kana karatu haka, kuma ga shi haka haddace Alqur'ani, kuma haka kan iya tashi ka yi wa'azi, ka yi bayani.
An yi bayanai game da abin da sani.
To abin da na manta ban faɗa ba, shi Bello Dangote Alhamdulillah lokacin ya ƙarfafa ni sosai. Allah ya saka masa da alheri. Akwai banki da ake ce ma Liberty Merchant Bank. Banki ne wanda da shi Aliko Dangote yake da shi. Shi kuma Bello shi ne kamar ED ko MD na kamfanin na bankin. To ya sa ni a cikin ƙarƙashin banki ina da albashi, kuma akwai wani irin part time karatu da ake na LASU. Ya sa ni na je na ci gaba da koyon karatu. So wannan yana ɗaya daga cikin wanda abubuwan da ba zan manta gudunmuwan da ya bani ba. So wannan dai a taƙaice shine abubuwan da aka yi wurin to.
Alhamdulillah. To kamar yadda ka yi bayani, bari mu ɗan koma baya kaɗan. Cikin yadda kusan a ƙasar Hausa idan aka ce wannan gwani ne a fagen Alƙur'ani, yawanci za ka ga ya koma gefe yana jiran Allah ya kawo. To daga cikin bayanan ka sai na ga kamar ka tashi duk da cewa ka samu Alƙur'anin, amma ka fito sosai ka yi sana'a kuma ka yi aiki tuƙuru don ganin cewa ka samu abin da za ka tsaya da rayuwarka. Abin da nake so na tambaya a nan shine me kake ga ya kawo wasu daga ciki bayan sun samu hadda Alƙur'ani kuma sai su koma gefe suna jiran kamar malam zalla da ake magana? Me kake ganin ya kawo haka?
To Alhamdulillah, kamar ni misalin da zan ba da a kaina kafin na amsa tambayar ka, kullum mahaifina in aka tashi ana magana akwai kalmomi da yake faɗa wanda in ya faɗe su nakan tausaya mishi. Shine kalmomin da yake cewa a duk 'ya'yan da ya haifa babu wanda bai mori wadatarsa ba da arzikinsa ba fiye da ni. Sannan kuma babu wanda yanzu yake faranta masa da dukiyarsa da arzikin da Allah ya ba shi fiye da ni. Hujja shine ni tun da na taso gaskiya ina ganin halitta ne, ni ban yarda a bani ba. Ni kawai na yarda ni sarki ne. Ka san sarki baya miƙa hannun shi. Ni na yarda kullum na bayar. Ko me nake da shi zan iya ɗauka na bayar. So sannan kuma ban yarda na zauna cikin ƙasƙanci da wulaƙanci ba. Shi sa duk a cikin abokanaina da na taso su sun san ni tun ina ƙarami kawai ni na san zan yi kuɗi. Ba na san gaibu ba ne, ina ji ya kamata na yi kuɗi. So shi kuma Allah dama yakan yi amfani kamar yadda muka yi magana ɗazu a wajen wani launching littafi, determination is very, very important. Ba za ka zauna a ɗaki ba kamar yadda aka ce, Ka ta addu'a, ka ta addu'a, kai kuɗi ba baka fita ka nema ba. So Allah ya sa ina da wannan zeal ɗin na neman arziki. Ni bana so a bani, ina da tausayi, bana so na ga iyayena kullum su suke min abu. So alhamdulillah, ni tun zan iya cewa na gane abin da mahaifina ke nufi da wannan, kamar ƙannena, yayuna da 'yan uwana, an yi shekara 5 ana musu kayan sallah da menene. Ni a daidai wannan period ɗin kuma ni nake ma iyayena. So wannan yana ɗaya daga cikin falalan Allah Da kuma yadda so wannan zan iya cewa nature ne, haka ne, watakila haka Allah ya kaddara mun.
Sha bamban.
Kuma ni kuma shaiɗan bai rinjaye ni ba, na tsaya na yi ƙoƙari wajen tabbatuwan wannan abu. Mutane da yawa da suke karatun Ƙur'ani su zauna sai dai a ba su. So da yawa in mutum har zai iya haddace Alƙur'ani, ba za ka kira shi rago ba. Tsari ne ba mu da shi a nan Najeriya, system ɗinmu, makaranci bai san shi kamar yadda ɗazu Gwani Yahuza, Gwani Ɗan Zarga yake faɗa, dole ne a dinga ƙoƙari ana updating system na abubuwa. In ka kula da jami'o'i da makarantu, da mu da muka taso a primary school sai ka ji ana koya mana A B C D E F G H. Yanzu yaranmu sai ka ji suna cewa wani a so an canja salon yadda ake koyon ABCD.
Update an yi abubuwa sosai.
So mu abin da kullum muke yake damun mu mu makaranta, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana akan fiyayyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma zaghal basar wa ma tagha. Annabi ba dan ƙauye ba ne, ko da ya je saman sama wanda shine ƙarshen duniya, fadar Allah, babu wata fada da ta kaita, annabi bai yi ƙauyanci ba, inji Allah ya ba mu labarin. So amma mu yanzu muna ƙauyantar da kanmu, mun ƙi mu zamanantar da kanmu ya zama duk abin da mutane suke iya yi za mu iya shiga. But alhamdulillah zan iya bugan ƙirji na ce with yanzu salon makaranta da matasa makaranta masu tasowa, kamar yadda ɗazu na faɗa a taron, in ka duba jawabi na, duk wani field da kake gani akwai a duniyan nan, akwai makarancin Alƙur'ani a wannan field ɗin. Kuma ba wai makarancin Ƙur'ani wai model Ƙur'an ba, a karatu na tsangaya from the scratch. Yanzu ni na san pilot wanda a cikinmu yake, alhamdulillah, ɗan Jos ne, yau yana America ya zama pilot, kuma mahaddacin Alƙur'ani ne, harkar musabaka ya yi. Na san likitoci ba adadi, na san lauyoyi ba adadi, na san engineers ba adadi, na san masu kuɗi ba adadi. So don haka yadda ake kallon abubuwan a da zamani ne, saboda kuma mutanen da suna da kara, suna da kawaici. Da idan akwai malami a anguwa, za ka ga mutanen anguwan su suke ɗinka mishi rigar sawa, su suke ba shi abincin ci. In an yi aihuwa a gidansa ba tambaya ke yi ba, a'a, su isu kawai saboda kirki da karrama masu Alƙur'ani.
Kenan wannan abin ne ya biyo.
Yawa, so wannan abin yayi contributing yasa sai kaga su malamai kawai sun tsaya su yi concentrating su karantar da 'ya'yan mutane. Ai karantarwa ma a zamanance, ai irin wannan karantarwa ma ai ta ma sana'a ce.
Zamani ya biyo ta kansu.
Because in malami a university, a jami'a, lecturer zai a biya shi dan ka zauna ka karantar da 'ya'yan mutane. So amma mutanen da akwai dattaku, akwai kuma sanin ya kamata. Da za ka ga muna ƙanana akwai kuɗin Laraba. Sannan ko mu kaza ko rago za a yanka a gida, ba a yadda wani ya yanka ba sai malami ya zo ya yanka.
Shi ake dogara.
In ya yanka, malamin nan akwai cinya, akwai menene, za a masa kwanansa daban. So akwai abubuwan da ya sa a wannan lokacin, saboda mutane suna ɗaukan nauyin waɗannan malaman, sai ka ga alhamdulillah sun zama relax, sun yi concentrating wajen yi ma 'ya'ya tarbiyya da karatuttuka da kuma addu'a ga ƙasa da kuma environment ɗin da suke zama. Yanzu da muka rasa duk irin waɗannan mutane, ya zama masu kuɗi sun zama su ne marowata a cikin al'umma, ba sa taimako a tsakanin ma junansu, ma'ana danginsu, balle kuma masu Alƙur'ani. Wani ma sai ɗansa ya haddace Alƙur'anin har ya sauka. Da idan ka duba malaman allo su ne masu tarbiyya, makarantar tsangaya. Ko a gida ne kai laifi, wallahi gwanda a hukunta ka a gida da a ce za a gaya ma malam. Duk abin da kake aka ce za a gaya ma malam, ka nutsu. So daka ko ranar Alhamis da Juma'a da ba ranar karatu ba ne, in ka ga malamin ku na Alƙur'ani yana wucewa sai ka ɓuya.
Sosai.
Saboda kai ya ganka ranar makaranta zai ce jiya na ganka a waje kaza ko na yi abin nan da dai sauransu.
To alhamdulillah.
Yes, sir.
Wani wannan tambayar ta fito da abubuwan da muke so mu sani. Bari mu dawo game da garkuwa da kake amsawa a wannan matsayi. Za mu so mu ji wace irin nasara kake jin cewa ta baka lokacin da aka baka wannan matsayi ka riƙe.
To alhamdulillah, tun daga kan gwani, alhamdulillah, wallahi ni ban ina jin gwani wane, gwani wane, gwani wane.
Ban taɓa mafarki ba, ban taɓa tunani ba, ban taɓa nema ba. A ce wai yau ni ina neman a naɗa ni gwani balle har zuwa garkuwa. Rana ɗaya kawai ina zaune an naɗa aminaina a nan Kano su Gwani Hadi da sauransu, sai aka ce lalle lalle ni ma ya kamata a naɗa ni gwani. Na ce a'a, ni ma na cancanta a naɗa ni. Muka yi magana da shi babban yayanmu Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga, ya gaya mun, because ni duk abin da ban cancanta ba bana so ya zama nawa. Na fi yarda da reality. Duk abin da ba nawa ba ne in aka ce an bani ban so na tafi ina tunƙaho da shi. Misali kamar yanzu, da yawa a siyasar Najeriya akwai gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu da sun san ƙarya ne, kujerar da suke kai ba tasu ba ce, sata suka yi ko ƙwata aka yi aka ba su.
Kan garkuwanka.
So don haka bana so a ce abin da ba nawa ba ya zama mallaki na. So da ya gaya mun hanyoyin da ake bi a bayar, to sai na ga to a wasu abubuwan da ya faɗa ko da ba duka ba ne, kusan kashi 70 na cancanci a bani.
Haka, haka.
Because ba da gwani ba wai kawai a ka haddace Ƙur'ani, ka iya karanta shi, ka koyar da shi ba ne. Akwai wasu abubuwa da ake mai kama Alƙur'anin, mutane nawa ne suka amfana, ka taɓa karantar da wani. Duk, because duk yana da matakan da ake duba. Duk iya karatun Alƙur'anin ka, in ba wanda ya taɓa amfana da Alƙur'anin ka, baka taɓa koyar da wani ba, ba wanda ya taɓa haddacewa, ba wanda ya taɓa iya koya a wajenka, so baka cancanci a naɗa ka gwani ba. So yana abubuwan da aka duba sai na ga ya abin nan. So alhamdulillah a lokacin da aka naɗa ni gwani kuma muna cikin gwamnati an samu dama, duk abin da ya tashi na Alƙur'ani na 'yan uwa kakan yi iyayenka saboda Allah. Sai ya zama sai su gwanaye sai suke jin daɗi, suke ganin wannan karamci ne, ɗaya daga cikinsu har ya zamto ya zama wani abu. Yau ga shi ana duk buƙatansu in ta zo da su je wajen masu mulki ko mawadata kawai masu kuɗi wanda su mana su, kuma in suka masa magana buƙatar su na biya, su ce ai kawai na zama garkuwansu. To a nan shi ma ba zan manta da ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani ta ƙasa ba, wanda shi babban yayanmu Gwani Lawi Gwani Ɗan Zarga yake shugabanta. Shi ma ya zauna ya hubbasa wajen shirya wannan taro, wanda a lokacin gwamnan Kano yana Malam Ibrahim, Dr. Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano yana gwamna. Na ce to su je su gabatar masa da wannan ƙudiri in ya aminta. Duk dai wanda yake da hannu a harkar Alƙur'ani, har Khalifa Ishaq Rabiu Allah ya gafarta masa, sai da aka isar masa da wannan saƙo suka ce a ya cancanta, babu damuwa. So aka zo aka naɗa ni a nan Kano, aka bani matsayin garkuwar Alƙur'ani. Garkuwar tawa ma tana nan a ajiye, kafin ka tafi ma zan ɗauko na nuna maka ita. Tana nan, ina duk lokacin da na kalle ta nakan ji daɗi ne, farin ciki.
To babu laifi.
Ko taron da aka yi yau ma na so na fita da ita. So amma dai na ce bari in bar ta dai ba yanzu ba.
To alhamdulillah. A cikin sunanka idan za a kira bayan gwani akan ce OON a ƙarshe.
Na'am.
Lamba ce da ake ba wa muhimman mutane a ƙasa tun daga kan MON, CON har zuwa OON, wadda in aka baka ita an yarda da ingancinka a ƙasa, wanda kuma a duk inda kake an yarda cewa ka kai. Ya kake jin lokacin da aka ce an zaɓe ka a ƙasa wanda wasu ɗaiɗaikun mutane ne ake zaɓowa a ba su wannan lambar yabo? Me kake ji kuma ya baka dama ka samu wannan nasarar?
To alhamdulillah, yauwa abin da nake so na mai da kai baya kenan, me yasa aka bani, that's the most important. Ba me nake ji ba da aka bani. Wani al'amari ne ya faru na al'ajabi wanda kuma zan yi amfani da wannan dama, kullum ina faɗa kuma ina kuma faɗa, duk wanda Allah ya bashi Alƙur'ani kada ya yadda ya wulaƙanta kansa, kada ya yadda ya bari a wulaƙanta shi, kada ya kuskura ya ɗauki ƙasƙanci, domin ba kayansa ba ne, bai cancanta da shi ba. Shi sarki ne. Ka dinga jin kanka kai sarki ne, ba a ce kai girman kai ba. Eh, za a ga akwai sarakuna masu ladabi, masu girmama mutane, masu daraja mutane. Wani al'amari ne ya faru kamar yadda na gaya maka, ni kullum ina da ambition, ina da vision a abubuwa na. So samun dama da muka yi muka shiga gwamnati tun lokacin Obasanjo, abubuwa in za a yi ana sa ni sanadiyan aure da na yi, uba ga iyalina, ma'ana uban aurenta aminin sirikina shine Ajiyan Katagum Alhaji Mahmud Yayale Ahmad. To shi ma mutum ne wanda masoyan Alƙur'ani. Farko da aka ce ina neman ta, Wane ne ni, me aiki na kaza, ce ai mahaddaci ce. To mahaddacin Alƙur'ani, to baya son ya sake jin komai akan wannan, ya bani. To wannan shauƙin sai ya sa na zama ina da kusanci da shi. To sai zama in yana magana, ka san da yawa daga cikin manya ba a iya fitowa a gaya musu abu da ya kamata su yi na daidai, ko in sun yi kuskure a tambaye su me yasa kuka yi kaza. To sai zama duk lokacin da na ga yayi abin da nake ganin ba haka ya kamata a yi shi ba, nakan iya kallon shi na gaya masa.
Daidai da martabarsa.
To sai wannan ya sa yana da confidence a kaina, sai yana jawo ni kusa da shi, sai har yana haɗa ni da mutane masu mulki ko wani abu za a iya ce na ba da shawara haka kuma aka sai a ga an sami dacewa. To Allah da iko yana ɗaya daga cikin wanda ya fi daɗewa a shugaban ma'aikata a Najeriya, because ya yi shekara 6 lokacin Obasanjo. Da ya zo ya bar mulki, za a shiga zaɓe na marigayi Late Umar Musa Yar'adua. To da yake abokin shi ne, tare suka yi makaranta a nan ABU Zaria, ya naɗa shi ministan tsaro. To lokacin da in ka kula da five agenda, ma'ana muradai guda biyar na marigayi Umar Musa Yar'adua, daga cikin abubuwan da ya sa zai yi addressing, ma'ana zai magance su a ƙasar nan, akwai matsalan Yauwa, akwai matsalan 'yan tada ƙayar zaune tsaye ko ake cewa Niger Delta.
Daga cikin ƙudurori bakwai da ya zo da su. Na yankin Niger Delta. Na'am.
To wannan abin za a yi dole ne, abu ne da ya shafi security, sai an sa tsaro da dai sauransu. To shi marigayi, alhamdulillah, sanadiyansa tun kafin a yi zaɓe akwai sanayya, akwai aminci, mun zama aminan juna tun kafin a yi zaɓen shi ya zama shugaban ƙasa. Kuma har ya ci shugaban ƙasa muna da alaƙa da shi, wanda har ya kai ya taɓa tara 'ya'yansa da iyalansa, ya ce ina ɗaya daga cikin iyalan gidansa.
Masha Allah.
So da haka akwai wannan ƙarshen aminci dai ka gani. To sai wata rana sai na ga shi ministan tsaro yana ta zuwa da mutane. Sai ya zo da waɗannan turawan a shiga a yi meeting, a shigo da wannan. To ka san mu kuma wani lokacin inda ka san 'yan CIA muna son jin ƙwaƙwaf. To cikin hira na ga kwana biyu ka zama busy, waɗannan su zo, ya ce wallahi ai suna neman yadda za a magance matsalolin Niger Delta nan ne. Suna karɓan bribe, amma cost ɗin da ake ba su, ma'ana kuɗin da ake cewa su biya a magance matsalolin Niger Delta, abin ya yi yawa ya daki hankalinsu.
Ya yi yawa, ya wuce hankali ma.
Ba maganan biliyan na naira ake ba, biliyoyi na dala ake yi. Ya ce so da haka abin, sai nake ce mishi menene matsalolin Niger Delta nan, sai ya gaya mun. So bayan ya gaya mun sai ni ma na ɗan fara bincike a kai. Wata rana mun haɗu da ni da shi da marigayi Umar Musa, sai na sako magana. Sai na ce ma shi president, na ce to na ji ga abin da kuke da ministan tsaro, gashi gashi, amma ni na ganin wannan abu ne da za mu iya yi ma kanmu. Sai ya ce a'a, ta ina? Na ce ni ina da knowledge ɗin. In kun bani dama zan zo na yi presentation ku gani yadda za mu yi maganin abin da zai sauran. Shi to go ahead, ka je ka yi. Kenan na je na yi iya tunanina da research ɗina, na yi dudduba map ɗin Niger Delta, su waye 'yan Niger Delta, dai komai na duniyan nan bincike ne na gaggano. A Sri Lanka an sami irin waɗannan matsalolin, ya aka magance, a Portugal an samu, even though akwai bambancin crime ɗin da suke aikata, wayannan akan mulki ne, wayancan akan ƙwaya ne, 'yan abin nan Mexico da you know Yawwa.
Da wanda mu muke samu. Nan kuma akan arzikin ƙasa ne.
To amma duka sunansu 'yan ta'adda, wanda su wa'yancan gwamnati ma tana tsoron su. Za su ce ma gwamnati muna son lokaci kaza ku sa mana kaza a account, in ba ku sa ba kuma dole gwamnati ta sa. So sai na ga ai za a iya magance. To na Sri Lanka ya aka yi aka magance, na ina ya aka yi aka magance. So sai na haɗa irin waɗannan abubuwan, sai na je na musu presentation da shugaban leƙen asiri na ƙasa na DIA, Defense Intelligence Agency, duk suka haɗu a ɗakin taro da mai ba ma shugaban ƙasa shawara, ana ce masa Sarki Mukhtar, lokacin ɗan nan Kano ne. To duk na je ne presentation. To I can see daga fuskokinsu, wasu daga cikinsu, ba dukansu ba, da nake yi kowa yana gamsuwa. To nan take sai aka ce ma shi shugaban ƙasa, bai ma yi shawara da kowa ba, sai yake ce ma shi shugaban ma'ana leƙen asiri na ƙasa, Defense Intelligence Agency, ka je ku ɗauki project ɗin nan, duk abin da ya kamata a yi, cost ɗin da zai aje a yi. Muna ɓata lokacinmu ga abu a gida. So a taƙaice dai aka bani wannan assignment, alhamdulillah. Niger Delta nan gaba ɗaya akwai Cross River, akwai Bayelsa, akwai Edo, akwai Rivers, akwai Edo, state biyar.
Ondo is part of Niger Delta, amma lokacin ita babu wani hayaniya sosai a ciki.
Sosai a ciki, ba su farka ba.
Wayannan su ne asalin ki, amma asalin major wajejen da suka fita da hankali damun Bayelsa ne da Rivers sai Cross River. So wayannan to na tsara yadda za a yi, alhamdulillah ban nemi wasu professional mutane ba. Abin da zai baka mamaki, a cikin wanda suke aikin nan hadda makaranta, mahaddata Alƙur'ani.
Masha Allah. Baka dai manta da mutanenka ba.
Alhamdulillah. Su kawai abin da muka ce gwamnati ta shirya mana shine ta nema mana masu jami'an tsaro wanda za su yauwa.
Za ku samu tsaro na sosai.
To wallahi Allah da iko na gaya maka, muka sai gida, muka sami gida a Calabar, muka sami gida ɗaya a Bayelsa, muka raba center wanda aikin nan ya ɗauke mu.
Ke karɓar bayanan juna.
Eh, bana ma ni ƙasan, su suke abubuwa. In na dawo Najeriya su zo su kawo min report, ni kuma na je na kai ma shugaban ƙasa. Wanda alhamdulillah sun yi wani irin aiki wanda abin ya bani mamaki. Kuma ka san aikin aka ce akwai Alawi mai nauyi.
Dole za a yi aiki.
To aiki, aiki, aiki za ka ga yauwa.
Ko don kada a ce an barka da
To mu kuma mun kula da abun nan ɗinsu gaskiya da duk wani abu nasu da ya kamata mu kula da shi. Wanda da yawa daga cikin 'yan ta'addan nan wanda ba gwamnati ma ba ta isa ta gansu ba ko ta zauna da su. Kamar yadda ka ga yanzu yadda Dr. Ahmad Gumi yake, da yawa daga cikinsu wasu muyi magana da su, wasu a sadu da su, a zauna a tattauna su faɗi matsalolinsu muna capturing. Muka je muka yi presenting ma gwamnati. Satin da na ba da report ɗina, satin aka ce za a yi amnesty. Ni na ba da shawarar a yi amnesty, ma'ana a yafe musu kuma a karɓe su a kai su makaranta because daga yawa daga cikin matsalolin da suke faɗa, kamfanonin mai arzikinsu da ake zuwa ɗiba basa amfana da shi. Sannan kuma za ka ga ba su iya noma saboda gurɓataccen yanayi da mai yake ɓata ƙasansu, ba su iya kama kifi da dai sauran.
Da ƙarshe dai an samu nasara a wannan.
Daga ƙarshe dai muka je, to ran da na yi ba da report ɗina na ƙarshe, final report ɗina, to shine shugaban ƙasa a lokacin bayan na karanta report na abin da muka kashe da kuma because asusu aka ware mana na musamman sai dai mu dumbuza kawai.
Ku je ku yi aiki kawai.
Eh, ba wanda yake da iko da wannan asusun, ni kaɗai ni nake da iko da shi. Sai dai na dumbuza na yi aiki. To kuɗin da aka ware mana mun gama aiki sai aka ga kusan kashi 70 na kuɗin abin da muka yi amfani da shi kawai kashi 30 ne. To a report ɗina da nake gabatarwa nake cewa a cikin abubuwan da aka ba mu yi wannan aiki mun kashe kaza, akwai sauran kaza. Sai shugaban ƙasa ya ce mun, kun kashe, kuna bin mu kaza ko kuma akwai sauran kaza? Na ce masa a'a, akwai sauran kaza because this is unbelievable. A ce kuɗin gwamnati an baka kuma ka yi kwatanta baka yi handama ba. Ka yi abin da ya kamata kuma ka gaya musu akwai sauran. To a nan take ya ce to bayan da zai amsa jawabi na, cikin jawabinsa ya yi godiya, ya yaba da abin da ya ce wannan ba gwamnati na ba ma ƙasa na ma gaba ɗaya kuma I deserve national honor.
Da kyau.
To kamar yadda ka sani in shugaba yana magana ana recording. So an yi capturing wannan. Sai Allah ya zo kafin a ba da wannan lambar yabon sai ya rasu. So ni na ɗauka kwata-kwata ma shi ke na yaron su ba wata magana.
Ya rasu da lambar ka.
Eh, so wata rana ina zaune sai shi wannan mataimakin, saboda tun suna mulki kowa ina bashi darajarsa. Shi mataimakinsa nakan je na gaishe shi na bashi girmansa na mataimakin shugaban ƙasa.
Shi Jonathan kenan.
Eh, wata rana kawai ina zaune sai na ga kira daga shi daga Villa aka ce mun na zo shugaban ƙasa na nema na. Na je ce na ɗan bashi summary akan aikin da muka yi. Saboda lokacin bayan ya rasu sai aikin ta'addancin ya fara dawowa. To sai sauri ya neme ni. Sai na je na basa brief report a kai da yadda muka yi abubuwan kuma ga mene ba a cika ba na gaggaya masa. Sai ce akwai national honor da president ya alkawarin za a baka and definitely za a baka. Na ce to na gode. To shine bayan 'yan watanni sai ga sunana ya fito kuma da aka tashi bani ba a bani member ba ma, aka bani officer. Wanda in ka ji an ce ma mutum OON, I think I'm the youngest Nigerian to receive national honor na OON. I'm the youngest, ba a taɓa ba ma mai ƙarancin shekaru na ba OON.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka ji OON za ka ga ko ɗan 60 ko ɗan 70.
Inda duk suka yi permsec ne ma yawanci na federal ake ba su.
Ai mai wanda ya permsec ma ba dole ba ne ya sami OON ba ai.
Kawai dai ya danganci damar da ka samu, inda ka yi aiki har ka samu wannan. Ai da yawa yanzu daga cikin gwamnoni ma za ga yawanci the highest CON ne sai OON. Ko ɗazu waye ne a wajen taro na ji an kira shi OON. So da haka wannan ba ƙaramin girmamawa ba ne. Ko shi shugaban ƙasa da zai bani wannan lambar, ranar da ake karanta citation ɗina ya ce "the youngest national awardee". So wannan shine sanadiyan bani national honor.
To, masha Allah. Kusan mun ɗebo da yawa. Za mu so mu ɗan tambaye ka game da abin da ya shafi batun matasa. Kusan cikin jawabanka ka yi magana akan kana ɗaya daga cikin ma matashin da ya karɓi wannan lambar yabo ta OON. Sannan daga ciki kana ɗaya daga cikin har yanzu amsa sunan matashi. Kusan idan muka ce matasa, za mu ga cewa yawanci a tarayyar Najeriya ko a ƙasar Najeriya matasa sun zama koma baya. Har yanzu waɗanda suke tafi da sha'anin mulki za ka ga cewa 'yan 60 70 ne. Kuma matasan nan har yanzu suna nan a inda suke suke bacci. Wace irin shawara za ka ga ba su? Kusan cewa kwanan baya ma shugaban ƙasa an rawaito yana kiran matasan cima zaune. Ba su fiye wani tunani kamar na sauran ƙasashen waje ba, wanda za ka ga matashi ɗan shekara 25 zuwa 30 ya ƙirƙiri wata fasaha da za ta taimaki ƙasa. Wani irin kira za ka yi ga matasa, ko me kake ganin ya haifar da wannan matsaloli?
To, alhamdulillah, kamar yadda ni nake so na faɗa a matsayina na matashi kuma wanda na ɗan yawo a duniya na ga abubuwa, wallahi babu kamar matasan Najeriya. Matasan Najeriya mutane ne, matasa ne masu baiwa kuma wanda suke son su yi aiki. Dama ce ba su samu ba. Yanzu abin da nake so na tambaye ka, ka je ka duba ƙasashen duniya da suka ci gaba. Yanzu ka duba majalisar Amerika, akwai wata da ake ce ma Ilhan Memba ce ta parliament.
Omar.
In ka kalli shekarunta gaba ɗaya 20 da wani abu. Sannan idan ka duba, yanzu ka duba ƙasar Saudiya, za ka ga Crown Prince Muhammad bin Salman, shekaran shi nawa? So babban matsalar mu kullum muna so mu ci jiya, mu ci yau, mu ci gobe, mu ci kabarinmu. What I'm trying to say shine akwai wasu mutane wanda sun ɗauka kawai Najeriya tasu ce, kuma mulkin Najeriya nasu ne da su da 'ya'yansu. Wani ko da zai mutu, inda za a tambaye shi ya bar will, zai ce in na mutu ɗana ya zama minista, ya zama governor, ya zama president, shi ma in ya mutu jikan in da dai Allah ya gaya mana Annabi Ibrahim, bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. So da haka wannan wata illa ce wanda sai an ba ma matasa dama, an yi grooming ɗinsu. Kwanaki na ga wani hoto abun mamaki. Prime Minister na Canada yanzu, in ka kula da, I think lokacin Gowon ne ko Buhari ne yana head of state lokacin na soja, ya je Canada. Lokacin mahaifinsa ya zo da shi a matsayin ɗan yaron, bai wuce shekara 5 ba, yana riƙe da hannun shi.
Sosai.
Har da shi, na manta ko Yakubu Gowon ko kuma General Buhari, da za su gaisa sai da ya haka ya durƙusa har ƙasa kafin ya iya gaishe da shi. Amma yau kun zo kun zama kuna riƙe matsayi iri ɗaya da su. So wannan abun kunya ne. Magana wani ya ce wai matasanmu zuciyarsu a mace ko ba kaza, wallahi ba gaskiya ba ne. Babu matasan da suke neman na kansu. Ko yanzu crime da kake ji ana ta yi, 'yan Yahoo Boys, 'yan me, yawanci in daman ba addini ba tsoron Allah a ruhin mutum, yana ganin ga dama nan an ƙi a bashi, shikenan sai ya fusata, sai ya shiga wasu munanan ɗabi'u. So daga cikin abubuwan da ya sa yau yanzu crime suka yi yawa, rashin ba ma matasa dama. Yanzu ka duba ka gaya min a duka cabinet ɗin shugaban ƙasa gaba ɗaya, ba ma a Najeriya ba, a Afirka zan ce, ka gaya mun cabinet ɗin da za ka je ka samu matashi ɗan shekara 30. Yanzu an ce minista youth and sport. Kalmar youth ai matashi ne, amma sai ya gama ministan ɗan shekara 60 ko 70 har yayi doro yana ɗingishi.
Gaskiya ne.
So da haka, ni kiran da nake shine babu menene, mu matasan Exactly, kuma mu matasan Najeriya wallahi ba ragwaye ba ne.
Damar ce ba a ba matasa.
Tunda za ka ga wani ya je ya yi BSc ɗin shi, ya yi masters ɗin shi, ya yi PhD. To rago zai je duk ya bi wa'yannan matakan?
To amma sai nan a nan sai in ce 'ya'yan talakawa ba sa yi.
A da yawa 'ya'yan talakawa suna yi. Ni na san wanda wasu ma bauta in ka ga aikin da suke, akwai wanda na sani aiki gini ya dinga yi na ɗaukan block da dako, ya biya ma kansa makaranta.
Ya taka matakin PhD.
Har ya, a bai kai PhD ba, amma ya gama degree ɗin shi ya zo ya yi masters. So da wuya ka ce ma matasanmu yanzu ka fita Ka fita nan Kantin Kwari ka je ka ga matasa suna dako, suna menene. In ka tafi sauran ƙasashe za ga ba haka ba ne. Su ne 'yanci ma zaune. Da yawa wasu ƙasashen za ka ga matasan ma ana cewa ku zo ku yi aikin, suna cewa ba su son yi. America ma kawai ka je ka tafi America ka gani. Da yawa matasan America da su ne ake cewa advanced country ba su son aiki. Har ƙasan tana roƙon su, lallamin su zo su yi aiki.
Yanzu sai na tambaye ka, ta ina matsalar take?
Daga shugabanni. Bad leadership.
Ya za a gyara?
Eh, mu ne matasa, mu za mu gyara, kuma gyaran yana da ɗan wahala, sai dai mu roƙi Allah, Allah ya shiga mana gaba because ba zai gyaru ba sai daga sama. So by the time matashi ya hau sama, za ka ga ya abin nan. Shi sa muke yabawa da akwai gwamnoni da zan yaba musu a Najeriya wanda muna alfahari da su, kuma bambancin siyasa ko wani kuskuren su ba zai hana mu mu yabe su ba. Na farko akwai gwamnan Kaduna.
El Rufai.
Gwamnan Kaduna is a wonderful governor. Mutum ne wanda yana da kishin matasa because chief of staff ɗinsa Dattijo Muhammad abokina ne, yana World Bank yana aiki, aka ɗauko shi aka ba shi, yanzu shine chief of staff ɗin shi. Daga commissioner na budget yanzu ya zama chief of staff, ɗan shekara 30 da wani abu ne. Akwai Hafiz, shi ma yana Ingila, aka ɗauko shi aka ba shi ya zama chairman marketing management board.
Amma gwani baka ganin za a ce kana yaba masa ne saboda abokanka?
Baban gama, baban gama, ai ba shi kaɗai ba, ba shi kaɗai ba. Eh, ba kamar Hafiz ban san shi ba, amma matasa ne ai. Sannan za ka kula mafiya yawan da suke cikin gwamnatin shi matasa ne, har kwamishinoninsa. Akwai wani da muke ce ma Albanin Zaria, za ga shi ya ɗauko ya ba ma head na pilgrims, matashi ne. Back to gwamnan Oyo. Gwamnan Oyo ya naɗa commission speaker ɗinsa shekaransa 20 da wani abu. Back to Plateau, even though a cikin cabinet ɗin gwamnati babu matasa, amma back to Plateau za mu ɗan yaba mishi shi ma because speaker ɗin bai wuce shekara 30 da wani abu ba. Back to Kwara, kwamishina biyu ya ba ma, ɗayan ma tana bautan ƙasa aka kira ta aka bata kwamishina. So back to Kano, in ka dawo Kano, yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke yaba ma shi mai girma gwamnan jihar Kano. Ko baka yaba mishi ta komai ba, za ka yaba mishi ta wannan. Ban ga gwamnan da yake son ci gaban matasa ba, ban ga gwamnan da ake amfanan roman demokradiyya ba irin Ganduje, saboda yana creating abubuwa, wani abun ma wanda zaka ga bai kamata a kirkire shi ba, amma saboda ya taimaki matasa. Zaka ji akwai SA makabarta, akwai SA traffic light, akwai SA bola, akwai SA. No, ina zuwa, bari gama. Ba, no, ai duk rayuwa ne, ai siyasa rayuwa ce, ka gane. Sannan in ka duba kwamishinoninsa, super commissioner ɗinsa matashi ne, commissioner na local government and chieftaincy affairs, wanda wannan kamar yadda muka sani, in za ka yi categorizing ma'aikatu, wannan ministry ɗin ita ce gaba da kowace, za ga matashi ne. Commissioner sa na education za ga matashi ne.
Ga ma na matasa.
Chief of staff ɗin shi zaka ga matashi ne. So don haka wallahi mu duk wanda yake mara ma matasa baya namu ne. In mun samu saɓani a wani gefe da shi, za mu yabe shi. In ka duba su SA media ɗin shi, SA wane ne ɗin shi, zaka ga akwai kwana ya kasai, akwai Abubakar, duk zaka gan su matasa ne. Zan iya lissafa maka barka je yanzu akwai chairman, akwai ciyamomi da aka yi yanzu zaɓen Kano.
Amma gwani, abin da nake so kan nisa,
Zaka ga mafiya yawan ciyamomin nan matasa ne, wanda idan aka duba wani bai taɓa tunanin nan da shekara 10 ko 20 ma zai zama abin nan ɗin yauwa Chairman ɗin Ungogo za ka ga yaro ne ɗan shekara 20 da wani abu, ban ce ya doshi 30 ba.
Eh, A tsarin siyasar ƙasa yadda ke kalla. Da na A municipal ba Tarauni.
In ka dawo municipal, Alfindiki shi ma haka. In ka dawo Nasarawa. So mu matasan nan su ne koma su ne duk wani abu in ya taso suke tsayawa akan abubuwa ya tabbatu. So da haka wajibi ne mu a ci gaba. Ina kira ga shugabanninmu da gwamnatocinmu su yi ƙoƙari su yi involving matasa a cikin harkokinsu na mulkinsu, saboda shi tunanin matashi da wanda yake ba matashi ba daban ne, even yadda zai maka aiki. Yanzu ba mamaki inda na kai 50 ko 60 ko 70, wannan zaman da muka yi na awa ɗaya, da yanzu na fara juyi, ina jujjuya baya ko ina abin nan.
Ya sha bamban da
So da haka Allah ne ya abin nan, so ba ma ɗaya ba ne. So dole ne mu ci gaba da ƙoƙarin. In ka kula, ko annabawan da Allah yake turowa, za ga a matasansu yake ba su annabta. Ba wani annabi da Allah ya taɓa turowa tsoho ko dattijo.
60, 70 da sauransu.
So da haka ya kamata su yadda da reality, su gaya ma kansu gaskiya. Kuma matashi, kamar yadda mu kuma matasa muke da gaggawa, Ka ga ɗan shekara 30, 40 ya fito yana son ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ba zai iya yi ba, ba haka ake yi ba. Shi sa amfanin ka jawo su kenan, a yi grooming ɗinsu. Wannan ya fara daga MD, wannan ya fara daga ED, ya je ED, ya zo ya shiga cabinet office, yana ganin yadda ake yi, because komai koya ne. Ya taɓa ya yi minister, from minister ya yi kaza. In ka duba su Ɗan Masani, in Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu, yana baka labarin yadda ya yi abubuwansa.
Suna ƙanana har zuwa karɓar 'yancin ƙasa na.
Su Shagari, ka gane, su Shagari da su wannan Buba abin nan, gashi nan ɗan Jos ɗin nan, Buba something Shandam. Su za ga irin su Sardauna ne grooming ɗinsu tun suna ƙanana. Ka duba Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shi ma tun yana ƙarami Sardauna suka yi grooming ɗin shi. To idan ba ku yi grooming ɗinsu suna ƙanana ba, shi sa yau sai ka ga in matashin ya samu dama ko da ya, sai ka ga ya zama wata baƙar kura kawai, mahandami. Amma in mutum ya taso a cikin system, ba abin da idonsa zai gani ya firgita shi ko ya tsorata sa.
Alhamdulillah, mun tattauna sosai, gwani, bisa abubuwa da yawa na fannin rayuwa, inda muka faro tun daga tarihin rayuwa, gwagwarmaya, har zuwa abin da ya shafi matasa. Saboda yanayin lokaci, watakila za mu so ko akwai wani abu da ba mu tambaye ka ba kake so kuma masu kallon mu ka gaya musu ko kuma da sauran al'umma.
To, kullum abin da muka samu irin wannan dama, abin da muke kiran mutane, musamman mu a Najeriya da Allah ya haɗa mu ƙabilu daban, addinai daban-daban, shine ba mistake Allah ya ba, domin Allah baya kuskure, bai ma kamata ka siffanta shi ko ka jingina masa kuskure ba. Kuma ya faɗa cikin Alƙur'ani, walau sha Allahu laja'ala nasa ummatan wahida. Inda Allah ya so da dukkan mu nan sai ya mai da mu Hausawa ko Fulani Musulmai. So amma sai Allah ya halicce mu ƙabilu daban-daban. Kuma a wani wajen Allah ke cewa duk Allah ya haka ne lita'arafu, don mu san junanmu. Babu wani wanda ya fi wani a wajen Allah sai wanda ya fi tsoronsa. Mu ci gaba da haƙuri. Allah ya haɗa mu a Najeriya. Kai Bahaushe ko Musulmi ko ɗan Arewa, kullum ka cire wannan mentality ɗin a kanka ko a ƙwaƙwalwarka, Najeriya taka ce ko taku ce. Shugaban ƙasa sai Musulmi, sai daga Kano ko daga Jigawa ko daga Katsina ko daga kaza. In kana haka, kana zaluntar kanka. Because Najeriya ba taka bace, ba tamu bace mu kaɗai ba. Najeriya ta kowa da kowa ce. Muna da ƙabilu da yaruka a Najeriya sama da 200 da wani abu. Wanda babu mamaki waɗannan ma sun fi ka, wasu ƙabilun ma sun fi bauta ma Najeriya da ma Najeriyan hidima fiye da kai. So wannan shine abin da nake kira, ya zama muna da haɗin kai, mu so junanmu, saboda Allah. Wani abu in zai raba mu, in an zo za a yi sallah, okay, wanda baya sallah ya koma gefe, wanda yake sallah ya shiga masallaci ya sallah. Amma akan harkan, Harkan ƙasa, mu haɗu mu gina ƙasanmu, ko mu ɗauka Najeriya tamu ce gaba ɗaya, ba taka bace, ba tawa bace.
Nan an tashi da ƙasa a yi gaba ɗaya.
Sannan mu yi haƙuri da juna. Shugabanni kuma kullum kan mu dinga la'antar su, mu dinga musu addu'a. In muka la'ance su, mu ne za mu lalace. Domin idan shugaba ya lalace, zai affecting ɗinka, zai affecting 'ya'yanka da jikokinka. Kullum muna ganin yadda ƙasar take komawa, jiya ta fi yau, ba mu san kuma yau ko za ta fi gobe ko za ta fi yau ba.
To Allah ya kiyaye.
So wannan shine kira da nake ga matasa da kuma sauran 'yan uwana, mu rungumi juna.
To alhamdulillah, masu kallon mu duka-duka, inda muka kawo ƙarshen hirar tamu kenan, inda kuka ga mun tattauna da gwani Muhammad Adam Alkali OON, wanda ya ba mu tarihin takaitaccen rayuwarsa da kuma irin gwagwarmayar da ya fuskanta. Kun ji irin shawarwarin kuma da ya ba wa matasa da kuma gwamnati da hanyoyin ma da za a inganta tsaro da kuma zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya. A kodayaushe suna Rabi Muhammad Abu Hidaya, mu kasance tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taurarin Afirka. Amma kafin nan zan roƙi babban bakon namu kuma tauraron namu na wannan mako domin ya sallama da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina matuƙan godiya da wannan dama da aka bani, kuma ina zuba ido mu sake haɗuwa a karo na biyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.